To, kamar yadda kuka gani, hukumomin tsaro da jami'an gwamnati sun sake samu mutane guda tara, wanda kuma wannan karan ma duk 'yan Nijar ne. Satin da ya wuce an samo 37 wanda duk 'yan Zamfara ne. Kafin in tafi Abuja an anso wajen 144. A wannan damar da aka samu ta hanyar da aka bi aka dawo da yaran kankara ita ce ake amfani da ita. Amma wannan ba wai ya ce wai muna wani sasanci ne da mu da 'yan ta'adda ba, no. Ba sasanci muke ba, amma mun san halin da mutane suke ciki wanda aka kama. Yanzu in ka ga wannan mutanen, kaga wa zai fatan wani ya shiga cikin wannan hali? Amma batun maganar sasanci, sojoji suna nan suna aiki, 'yan sanda suna aiki, waɗanda suke zanne a garuruwan da suke iyaka da daji sun san cewa ba a daina ba, kamar yadda su ma ba su daina ba, mu ma mu daina ba. Kwana 2 da suka wuce sun kai hari a wani ƙauye na Safana, sun ƙona gidaje kuma sun kashe mutane. To kaga wanda ma ya ce wai ana sasanci, in ana sasanci ya kaga haka ba za ta yi ba. Su ba mu maganan sasanci a halin yanzu, amma dai wanda ake magana da su, wanda suka buɗe hanya aka dawo da duk wanda aka sata, muna nan muna magana su domin a dawo da wanda aka sata ba bisa wani condition ko ka'ida ba.
Me sunanka?
Ismaila Ali.
Daga ina?
Daga Nijar Bima.
To ya aka yi ne, ba mu labari.
To bayanin dai da ya faru, ni dai nike magabacin garin duka. To mun dawo daga Asabar, mun ciwo kasuwa, mun zo mun yi kwanci, an ci abinci. Zuwa ƙarfe 1 ina ɗaki na, sai ni ji can riƙa an haɗa ɗakin mai ɗaki na babbai. Ana cewa ina mijinki mai gari, ina mijinki mai gari. Sai suka ta ce mashi a baya nan. To sai suka ga ɗaki na, sai suka zo suka iske ni, kai ne mai gari? Ce musu eh, to ni ke mai gari. Suka ce to mu tai. Suka yi doma daga gidan shi wancan ɗana ne guda. Suka je suka gungumo mu, suka zo nan waje tsaka hili suka tsaida mu. Suka je wanda suka shiga wannan gida da mi da basashe suka ganga muke, sannan suka zo suka sa mu gaba. Da yake gabacin gidan namu akwai tsauni, to ta nan waje suka take da mu suka gangara, sannan sai suka haike Najeriya da mu. Da yake ba mu da nisa, bai kama 11 kilomita ba.
Tsawon kwana nawa kuka yi a hannun su?
Yau kwanan mu 9.
To ya magana abinci?
To abinci gaskiya domin Allah a sahin suka ba mu, sai kuma ƙarfe 4 da yake gari suka kawo matan an yan sulukan namu su tuka mu kuma mace.
To akwai bugu ko wani abu?
To gaskiya ka san shi al'amari in ya faru Akwai bugu, ka san shi al'amari kuma na Allah ne.
Akwai bugu mana.
Eh, sun buge wanga tsohon, ni ma zama na mai gari da suka zo suka dan bubbuge ni kuma suka daina, ba su ƙara wani bugu ba.
To daga ƙarshe me suka ce muku suna buƙata?
To daga ƙarshe mu sai mu wani bayani, suna son wani abu. Ka san shi Allah shi ke kawo kowa sauƙi. Sai abin da dai suke dan karanta mu, kai mai gari da bakinka kuke cewa gwamnan ku bai son sasanci, a mu yanzu haka duk inda za mu kace to ai duk abin da mutum zai kama Allah ba. Duk abin da za a yi na duniya, duk abin da ya zo makaddari ne. An taba zuwa da kai? Nace gaskiya ba a taba zuwa ba, amma Allah ya rubuta abu ta kayahe ne yake.
Yanzu ga shi ka samu kanka an sake ka, wani wace irin godiya za
To gaskiya godiya da zani, ina gode ma gwamnan Katsina da ku na kusa gare shi makarabin shi da gwamnan Maradi da ya sa hannu suna haɗu uwa ɗaya uba ɗaya, sun taimaka wa Ubangiji kuma Allah ya taya su riko.
da Mun gode. Muka zo a cikin daji, amma kuma wallahi wallahi kishi kishi da mun sha shi, azaba da mun sha ta.
Suna ba ku abinci?
Ya suna ba ku abinci.
So nawa?
Sai biyu. Eh, in aka ci da safe sai rana ta hau.
To yanzu ku ya aka kuka zo nan wurin?
To mu dai ikon Allah, tunda saboda mu dai wasu ne suka je suka ɗauko mu. So kawo.
Wurin su koko?
Eh, can wurin su ɗin. Su dai suka aka yi magana da su, suka je suka ɗauko, suka kawo mu nan inda muka iske mota.
To Kawo ba wani saɓani ko wani rikici ko Sabanin wuta aka Aka kawo.
Eh. Eh, a'a ba. A'a, hankali kwanci. Hankali kwanci aka kawo. Lahiya lahiya aka kawo.
Eh, ba wani faro.
An ba mu karya ba sai da mun ce muka ci abinci, sannan dare muka kwanta. Ko bacci za ka yi anytime sai an baka izini, ko mi za ka yi, amma ka motsa ba daidai ba sai dai ka ji bulala kawai dai. Sai ba da abin da za mu ce mun gode.
Wani cewa da kun dawo.
Eh?
Ko wani irin farin ciki kake ji yanzu?
Waniya?
Daga nan ba abin da ya tashi
Gaskiya an ga Faransanci.
Wani irin jin daɗi kake ji? Kana jin daɗi kasance ka dawo?
Ca nake
Eh, jin daɗi sosai ma.